Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To insha Allahu gani ɗauke da wani mujarrabin sirri na wuri na samun bayanai game da 'yan uwa waɗanda bai iya ramli ko hisabi ko aufaq ko narjis ko sirrul bayan ko aqdab ko bugun ƙasa ko kuma sirrin da ya shafi abubuwan da suka shafi dai su izana zala da sauran abubuwa, ko wanda bai iya mandil ko mandish ba na abubuwan samun bayanai ko irin istiharar carbi. To insha Allahu ga wata hanya mai sauƙi wadda mutum zai dinga mu'amala da wuri kuma ya dinga bashi bayanai kamar yana amfani da rafanai. To insha Allahu idan mutum yana so ya koyi mu'amala da wuri, musamman ga waɗanda suke irin jihohin Kwara, Ogun, Osun, Ondo, Bayelsa, Delta, Cross River da sauran wasu jihohi da suke kudu, da 'yan uwa Yarabawa da mutanen Nijar, Ghana, Chadi, Togo, Kamaru da muke tare da su. To insha Allahu ga sirrin istihara na wuri, wadda na aljana Barhaza. To ita kuma an sani ga 'yan uwa almajirai, ba sai mun yi bayani ba in dai akan labarai ne, doma kowa ya santa. To insha Allahu idan mutum yana so ya koyi istihara da wuri yadda zai dinga bincika ma kanshi komai, domin abubuwan da ya sa muke sa irin waɗannan sirrikan, duk abin da za a yi maka. Afuwan, muna cikin bayanin kuma a kira ya yanke bayanin. To abin da ya sa duk abubuwan da za a yi maka kai ma ka san yaya ake abun, ko waɗanda suke ganin suna ta maganganu, wasu suna magana akan sirrikan da ake sawa yayi yawa, sirrikan da ake sawa wasu ba almajirai ba ne. To ba ruwanmu, mu wanda ba almajiri ba muna fata ya zama almajirin, wanda ya zama masoyin almajiri ne muna so ya ƙara soyuwar shi, wanda ya zama kuma almajirin ne muna so ya ƙara abubuwan da zai zama na almajircin shi ya girmama, ya zama na ba a rena almajircin. To shi dai wannan sirri ne na wuri wanda yake ba da bayanai na aljana Barhaza. Idan mutum yana so ya aiwatar da wannan sirri, insha Allahu ana samun jajayen goro guda uku, za a samu wuri guda shida. Amma idan mutum ya je, kun san akwai ƙarshishu, harshishu, farshishu, jarshishu a cikin wuri. To shi ana yin shi ne da jarshishun. Idan mutum ya samo su, ga su nan kuna gani a yanayin yadda suke. To idan mutum ya samo su, zai zo ya samu turare kamfani da Binta Sudan da ɗan duwala, sai ya ɗan harhaɗa su a yi wata kwalaba kaɗan kaɗan. In ya gama sai ya shafa ma wannan wurin, sai ya shafa ma goron, sai ya je ya samu gidan tururuwa ya zuba su ranar Lahadi, sai wata Lahadin zai ɗebo su. To ranar Lahadi mai zuwa idan ya ɗebo waɗannan wurin, zai je ya tarar babu goron, an ɗebe wurin. To goron, to alhamdulillah, sai mutum ya ɗebo iya wurin. Idan ya ɗebo zai zo ya samu money wallet, ga ta nan kamar ita ma yadda kuke ganin ta. Idan mutum ya samo ta, a ciki zai sa sadakar kuɗi ₦5 ko ₦50 ko ₦100. To idan ya sa, mutum zai zo zai karanta Fatiha, sai ya salatul fati ɗaya, sai ya zuba wuri akan wannan wallet ɗin. Mutum zai samu dai jan ƙyalle, sai ya zamana akan shi yake shimfiɗa wannan wallet ɗin. Ba lallai ba ne jan ƙyallen, don da dama gaskiya ko ni ban son amfani da shi. To idan mutum ya samo shi ko da kwatar yadi ne, to sai ya zuba wannan, sai ya zuba goro guda uku a kai. Illa iyaka kawai abin da zai dinga amfani da shi kawai kamfani ko Binta Sudan, sai ya shafa a jikin goron, sai ya shafa a wurin, sai ya zuba wurin a gefe, wurin a gefe, goron a tsakiya. To kana zubawa za ka ji wannan wallet ɗin za ta fara maka bayani, wane da wane za su zo gurinka, kuma in sun zo akan matsala kaza za su zo gurinka. Ko idan mutanen sun zo gabanka za ka dinga ji ana faɗa maka maganganun nan a kunne. To yau da gobe kana irin waɗannan abubuwan har zai koma insha Allahu ita wannan hadima ta bayyana Barhaza, ku dinga ma mu'amala da ita. Yana ba da bayani sosai akan aure, mu'amalar rayuwa, neman wani sirri, don da dama mafi akasarin wasu sirrika muna samu daga gare su ne. Shi yasa za ka ga duk wanda aka gwada sirrin ya zama mujarrabi, ya yi aiki. To insha Allahu daga nan duk bayanin da kake nema za ta baka wannan bayanin cewa abu kaza, abu kaza da abu kaza, duk irin abubuwan da kake nema na bayanai za ka samu insha Allahu. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609, Magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Kuma ga ma'abocin yawan tafiya, idan ya sa wannan wallet ɗin a aljihun shi na hagu, to in Allah ya yarda, in dai sirrin ya zama na barhazan ta aure shi, zaka ga duk in ka sa hannunka a aljihun dama, insha Allahu ko nawa kake so na kuɗi ka ciro a cikin wannan wallet ɗin. Zaka dinga cira aljihunka na dama. Wannan sirri insha Allahu sirri ne mujarrabi ga 'yan uwa, kuma waɗanda ba za su iya ba, da Allah a tura musu. Wanda yake da hali sai ya ƙoƙari ya haɗa ma ɗan uwan shi ko abokin shi ko malamin shi ma dai insha Allahu. Domin yawaita bayanin yana sa mutane suna matuƙar amincewa da almajirci. In ka iya bincike insha Allahu a harkar makaranta, ka iya rabin aiki. Eh, insha Allahu. Kuma ko da wurin kana iya yi ka kai ma wani. Shi ta wannan wallet money ɗin ko yaya ana iya yin ta. Kawai mafi yawan ai kowa dai ya san hatimin wallet money yadda yake. Eh, insha Allah. Kuma zuwa nan gaba ba da jimawa ba za ma mu kawo hatiman wallet money ɗin, ko don irin ma'abota 'yan uwa masu yawaita tafiye-tafiye insha Allahu, yadda mutum zai dinga samun ɗan kuɗin da zai dinga kuɗin mota da abin da zai ci a kan hanya. Amma dai ba wai abu ne za a dinga cirar kuɗi a cikinta ba. Sannan ga wanda yake so shi kuma ya aiki da Malam Muhammad ko Ɗan Galadima, insha Allahu shi ma ana yin irin wannan wallet ɗin. To amma idan aka yi wallet ɗin, ana tafiya ne gidan tururuwa, za a tafi da farin ƙyalle. Idan aka tafi da farin ƙyalle insha Allahu shi ma za a zuba goron. Amma shi ana samun turaren muski ne. In aka samu turaren muski za a zuba wurin da shi wannan goron. To amma idan mutum ya kai shi wurin, gaskiya goron in ka sa ɗan duwala a shi wannan muskin, za ka koma za ka samu goronka. To idan mutum ya samu goron shi a gurin, zai ɗebo goron da shi wannan wurin. Idan ya ɗebo su zai zo ya haɗa shi goron zai daka. Idan ya daka goron zai dinga zuba a cikin ruwan wanka ne yana wanka da shi. To insha Allahu dan kamar Ɗan Galadima, Duna, Malam Muhammad da sauran mutane, insha Allahu mutum zai mallake shi ma zai dinga bayyana. Hanya ce ita ma ta mallakar rauhani. Amma shi wurin za ka ɗebi uku ne ka damƙe a hannun dama, za ka ɗebi uku ka damƙe a hannun hagu. Insha Allahu kana damƙewa za ka ga ko dai ya fito ya tsaya a gabanka ko ya zamana ya dinga maka bayanai cewar abu kaza zai faru, kaza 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 da sauransu. Su ma wannan insha Allahu hanya ce ta mallakar rauhani, kuma hanya ce ta istihara ta Malam Muhammad Ɗan Galadima, Duna, Ba'auzini da sauran dai su Bilkis da sauran dai hadimai wanda ake mu'amala da su waɗanda ba su cutarwa insha Allahu. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Idan mutum yana so ya mu'amala da jajayen hadimai irin waɗanda suke a fannin kuɗi, zai sa jan ƙyalle. Idan mutum yana so ya amfani da rauhanai wanda ba su cutarwa, mutum zai sa farin ƙyalle. Idan mutum yana so ya mu'amala da baƙaƙen iska wanda zai yi baƙin aiki da su, to zai sa baƙin ƙyalle insha Allah. Wannan hanyar haka take. Ga waɗanda ba su gane ba, da Allah ya ƙoƙari 'yan uwa a gwada wannan hanyar domin yi mana addu'a. Domin insha Allahu duk wanda ya san bincike insha Allahu zai mu'amaloli da manyan jama'a. Don neman ƙarin bayani za a iya kiran mu a 08130010609.